Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin nan namu mai suna Aljanar Ruwa Ce, wallafar Aisha MB. Ni taku Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo nake karanto muku. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Aljanar Ruwa Ce. Kashi na 5. Kamar mai nazari, Amariya ta tsugunar da kanta. Da sauri ta ɗago tare da faɗin, "Khalisat, ina so ki bani ƙwai." Ta faɗa cikin in'ina. "Kina nufin ƙwai?" Cewar Khalisat. "Eh," Amariya ta bata amsa, cike da kallon mamaki. Nadira ta ce, "Me za ki yi da ƙwai kuma?" Amariya ta ce, "Kawai ki bani." Miƙa mata ƙwai guda ɗaya Khalisat ta yi. Karɓa ta yi tare da wabce mofan da ke hannun Khalisat. Fita ta yi da ƙwan da kuma mofa. Ganin abin na Amariya ba na zuba ido ba ne ya sa suka bi bayanta. Daidai upstairs ɗin gidan ta tsaya tare da fasa ƙwai a matattakalar wajen. Bubbuga ƙofar ɗakin ta shiga yi da mofan da ƙarfin tsiya, haɗe da saurin barin wurin. Ta yi musu alama su yi shiru. Khalid da ke ɗaki yana video call akan system ɗinsa shi da Kabir. Jin ana bubbuga masa ƙofa kamar za a ɓalla masa ya sa ya tashi cike da ɓacin rai, haɗi da zaro belt ɗin shi da niyyar cin uban wanda yake bubbuga masa ƙofa. Buɗe ƙofan ya yi tare da fara yin tafiya da sauri da sauri. "Wacce banzar ce take bubbuga min ƙofa? Uwa za ta ɓalla ta. I said who is?" Bai ƙarasa ba ya ji ya taka abu mai mugun santsi. Faɗuwa ya haɗe da fara gangarwa da kan benen. Tim ya ji ya faɗi. Wani azababben ƙara ya saki. Dariya gaba ɗaya suka sa, kallon su yayi da sauri suka shige ɗaki. Ne ya shigo ya tarar da Khalid a ƙasa. Ƙoƙarin tashi Khalid yake amma ya kasa. "Oh my God son, me ya faru? Bari na taimake ka." Dakatar da shi Khalid ya yi da faɗin, "Bana son taimakon da za ka yi min daga gare ka. Bana buƙatar taimakon ka." "But son," na ce bana son taimakon ka. Ya faɗa cikin ɓacin rai. "Okay," Abba ya ce tare da faɗin, "Sorry son," ya wuce part ɗin shi. Da rarrafe Khalid ya shige ɗakin shi yana jin yadda ƙafarsa yake yi mai zafi. Kuma ya ɗau alwashin inda ya gano wanda ya yi mai wannan aika-aika sai ya gane wa aya zaƙi. Su Amariya na shigewa ɗaki suka kuma kwashewa da dariya. Bayan sun gama cin lunch ɗinsu suka tashi domin yin alwala su yi sallah. Yau ma dai sai da Amariya ta ɓata musu lokaci. Ta yi ta wasa da bindinta a cikin toilet kafin ta fito. Tabbas Amariya ta yi kewar ruwa ba ƙarami ba. Bayan sun idar da sallah ne suka fara koya mata azkar da karatun Alƙur'ani mai girma. Da ƙyar da wahala suka samu ta haddace aya ɗaya na Suratul Fatiha. Ƙarfe 9 na dare, Ummi ce ta banko ƙofar cike da ɓacin rai. Khalisat ta ce, "Ummi, baki da hankali ne?" "Eh?" Ummi ta ce, "Sis Khalisat, Sis Nadira, an fara haska fim ɗin nan fa, ku taho mu je." Cike da farin cikin abin da ta ce musu suka mimmiƙe tare da nufa falo. Ummi kam ta ja hannun Amariya suka nufi falo tare. Zama suka yi gaba ɗaya suka fara kallo hankali kwance. Amariya kam ganin wata aljanar ruwa tana wasa gefen ruwa tana wanka, ya sa ita ma tunowa da sanda take cikin ruwa da kuma gwagwarmayar da ta sha wajen su Sarauniya Sunaina. Cak wani mutumi ya caka ma wannan aljanar ruwan wuƙa a bindinta. Wani mugun ƙara Amariya ta saki wanda ya sa gaba ɗaya gidan girgiza. Gaba ɗaya su Ummi sun tsorata da lamarin Amariya. Mami da ke ɗaki ita da Abba suna tattaunawa suka jiyo ihun Amariya. A firgice suka nufo hanyar falo. Khalid ma da yake jinyar kataryarsa ya jiyo ihun a falo, a daddafe ya isa falon. Amariya ba ta yi wata wata ba ta fusko tibu daga jikin bangon haɗe da fasa shi a ƙasa. Gaba ɗayansu sun tsorata da lamarin Amariya. Khalid ma uban zuciya sai da ya tsorata. Magana Amariya ta fara yi kamar haka: "Ina yake? Ina wanda ya caka ma wannan aljanar ruwan wuƙa? Ina wannan bil'adaman yake? Tabbas ba zan ƙyale shi ba sai na hukunta shi." Cikin rawar murya Ummi ta ce, "Baya nan, TV ne, fim ne, ba gaskiya ba ne." "Yana ina?" Ta kuma ƙwalla wani irin ihu, jikinta ya fara kakkarwa. "Na ce yana ina?" Faɗuwa ta yi a wajen sumammiya. Hankalin Mami ba ƙaramin tashi ya yi ba. Abba ya ce, "Wace ce ita?" Ya tambayi Mami. Mami ta ce, "Ban sani ba, kawai ni dai na taimake ta ne. Oya Nadira, ku ɗauke ta ku kai ta ɗaki." Ummi ta ce, "Mami, ina jin tsoro, wataƙila aljanunta ne suka tashi."
Cikin daka tsawa Khalid ya ce, "Ba za ki kama ta ku ɗauke ta ba ko sai na ƙara miki akan dukan da na yi miki ɗazu?" Kamar Ummi za ta yi kuka haka ta sa hannu suka cicciɓe ta suka yi ɗakin Nadira da ita. Suna tafiya Khalid shi ma ya bar falon. "Ba na son na sake ganin ta a cikin gidana," Mami ta ji Abba ya faɗa. Cike da damuwa Mami ta ce, "Please Abban Khalid, ka yi haƙuri. Wallahi ba ta da inda za ta je saboda ta yi losing memory ɗinta, kuma na riga da na yi mata alƙawarin zan kula da ita." Cikin daka tsawa Abba ya ce, "Na ce miki ba na son ƙara ganin ta a gidana. In kuma kika ƙi ji a bakin aurenki." Yana kaiwa nan ya bar falon. Baki sake Mami ta bi bayansa da ido. Wani tausayin Amriya ta ji a ranta, hawaye ne suka fara bin kuncinta. Su Nadira kuwa kwantar da Amriya suka haɗu da rufe ta da bargo suka fita daga ɗakin. Bayan awa ɗaya da tafiyansu, "Amriya, maza ki zo yanzun nan." Firgigit ta farka daga baccin wahalan da take. Waige-waige ta fara amma bata ga kowa ba. Dam gabanta ya faɗi tare da faɗin, "Gumurzu, me yasa kuma Gumurzu yake kira na a wannan lokacin?" Tashi ta yi, a take ta yi baya za ta faɗi don jirin da ke ɗaukanta ba na wasa ba ne. Dole na shiga ruwan teku, in ba haka ba ba zan iya komai ba. Gashi ba zoben nan a hannuna, da sai ya fi min sauƙi. Dole yanzu na isa wajen Gumurzu. A daddafe ta hanyar toilet, tana shiga na ga ta sa hannunta a kan goshinta, wannan dai sarƙar na ga ta fito. Cike da mamaki sai kuma ta ga bata zama aljanar ruwa ba kamar yadda Gumurzu ya faɗa mata lokacin da take cikin ruwa. Kallon sarƙar ta da brown eyes ɗinta ta fara magana, bat na ga ta ɓace daga cikin toilet ɗin. Abuja State, Grandma na gani zaune tana shan lemon ɓawo. Sadiq na daga gefe yana danna system ɗin shi. "Oh my God," na ji ya faɗa. Ita kuwa Grandma in banda harara ba abin da take watsawa Sadiq. Shi ko Sadiq bai ma san tana yi ba. Sadiq ya fara ƙwallawa Kabir kira. Grandma ta ce, "Kai kai, ya isa haka. Duk ka bi ka cika mutane gida da wannan muryar naka uwa na Samudawa." Tsaki Sadiq ya ja. "Iye, ni kake yi wa tsaki ko? Ba laifinka ba ne, laifin Hajara ne. Zan yi maganinka ne wallahi." Ba a fi minti 10 ba Kabir ya sauko daga sama, daidai lokacin da Dad yake shigowa. "Eh, ga ɗana ɗan albarka ya dawo." Waigawa su Kabir suka yi, a take idonsu ya sauka a kan Dad da ke ta faman murmushi. "Welcome Dad," Kabir ya faɗa. Sadiq kan mamaki ya sa shi ya manta da cewa ma bai gaida Dad ba. Ihu suka ji daga sama, da gudu su Fatima suka kan Dad tare da hugging ɗinsa. "Welcome Dad, mun yi missing ɗinka sosai." "To ku sake ni, ina Mom take?" ya tambaye su. "Gani mai gidana," Mom ta faɗa. Dariya suka sa ga baki ɗayansu. Mom ta ce, "Me yasa baka faɗa mana cewa yau za ka dawo ba? Ai da mun shirya maka ɗan abubuwa." Daddy ya ce, "Ai ina so in muku bazata ne shi yasa." Grandma ta ce, "Muhammadu, daga zuwa Spain ɗin nan har kayo tumbi." Fatima ta ce, "Menene kuma Spain? Ana Spain kina wani Spain. Gaskiya Grandma, ki koma makaranta." Grandma ta ce, "Ai in kika bani kuɗin komawa, me zai hana in koma? Ja'ira kawai." Sadiq da Kabir tsabar farin ciki ma sun kasa faɗin komai, sai ma sama da suka koma. Sai da Dad ya ci ya sha sannan ya nufi ɗakin Anty Amarya domin ya ɗan watsa ruwa. "Sadiq, me ya faru ɗazu na ji ka ƙwala min kira?" "Wani appointment muke da shi akan Fishes Production. Kuma fa it's over $1 million thousand ga duk wanda ya nasara. Zai kai wata ɗaya ne ana yin appointment ɗin." Ajiyan zuciya Kabir ya sauke tare da faɗin, "Wane gari ne?" Sadiq ya ce, "Ba gari ba ne, ƙasa ce. A London ne, can za a je a yi appointment ɗin." "Me kake nufi? Ina tunanin gaskiya ba zan iya zuwa ba. Please Kabir, kada ka bari mu rasa wannan damar." Kabir ya ce, "Ka sani ina da abin da ya fi $1 million." "Eh, na sani, amma ai ƙaruwar mu ce ga baki ɗaya. Don Allah ina roƙonka kar ka ce ba za ka je ba." Ok, shi kenan. Cike da farin ciki Sadiq ya rungume shi. "Khalid fa ba zai je ba?" "Eh, iya ni da kai ne kawai za mu je." Ok, ka shirya min luggage ɗina. Ok, Sadiq ya ce. Fita Kabir ya yi ya nufi part ɗin Mom, sai sa'a Dad yana ciki. Faɗa musu abin da ya kawo shi ya yi, amma Mom ta ce ba zai je ba. Da ƙyar suka shawo kanta. Amriya ba ta zarce ko ina ba sai bakin tekun ruwa. Shiga cikin ruwan da za ta yi ta ji an yi sama da ita an naka da ƙasa. Wani ƙara ta saki tare da dafe kanta wanda ya bugu, sai jini da yake ɗiɗɗisowa.
Tashi ta yi tare da kiran sunan Gumurzu. Ba a fi minti ƙalilan ba Gumurzu ya fito. Cikin muryar shi mara amo da daɗin saurare ya ce, "Amriya, me yasa kika yi sakaci haka? Sai na faɗa miki ba za ki iya dawowa ruwa ba ba tare da wannan zoben ba. To ki sani lokaci na daɗa ƙure miki." Amriya ta ce, "Ban san me zan yi ba ne Gumurzu. Na rasa ya zan yi na je gare shi." Murmushi Gumurzu ya yi haɗe da faɗin, "Kin rasa ya za ki je gare shi, mutanen da kike zaune da su fa?" Amriya ta ce, "Sun ce za su je gidansu shi bil'adaman. Daga nan ni kuma sai na karɓo zobe na." Dariya Gumurzu ya saki yana mai faɗin, "An gaya miki cewa karɓo zoben a hannunsa sauƙi gare shi? Na gaya miki cewa sai kin sha baƙar wahala a gidan da za ki je." Na ji Gumurzu, amma ai ka ce min in na cire wannan sarƙar zan dawo aljanar ruwa. Kuma me yasa nake iya magana kamar sauran mutane? Gumurzu ya ce, "Ai kin riga kin gama lalata shi. Kuma kada ki yi mamaki don kin yi magana kamar sauran ɗan adam. Ko kin manta abin da na ce miki ne akan wannan sarƙar? Na ce miki yana ƙunshe da tarin sihiri. Amma fa ki sani, kada ki kuskura ki bari ruwa ya taɓa ko da farcen ki ne idan kina cikin jama'an bil'adama. In ko ya taɓa ki, za ki zama aljanar ruwa ne kuma kashe ki za su yi. Wannan sarƙar yanzu ba ta da wani amfani, saboda ko da sarƙa ko ba sarƙa in har ruwa ya taɓa ki to za ki zama asalin halittar ki ne." Ta ya na lalata shi? Amriya ta tambaye shi cike da damuwa a fuskanta. "Kina tambaya ta ta kika lalata shi? Me na ce miki? Na ce miki wannan sarƙar ba ta yarda da zalunci ba. Me kika yi ɗazu? Ba zalunci kika yi ba?" Amriya ta ce, "Ba zalunci ne ba, rama wa ƙanwarsa na yi. Me naki a ciki? Shin abin da ya kawo ki duniyar mutane kenan?" Girgiza masa kawai kai Amriya ta yi. "Dole ki fara aikinki daga yau saboda maƙiyan wannan bil'adama ɗin sun tara makaman yaƙin su. Ke ma yanzu nake so ki tara naki makaman ta yanda ba za su iya yi masa komai ba. Ki kula, ba wai za ki karɓo zoben ki kaɗai ba ne, dole sai kin kawar da maƙiyansa tukunna." Amriya ta ce, "Ba ruwana da maƙiyansa. Kawai dai na karɓo zobe na na dawo." Cike da ɗaga murya Gumurzu ya ce, "Ba ruwanki da mijinki na gobe." Zaro ido Amriya ta yi tare da faɗin, "Me kake faɗa haka Gumurzu? Aure tsakanin mutum da aljanar ruwa ba zai yiwu ba. Ke kika sani, amma ki sani in abu ya ɓaci kada ki buƙaci taimakona." Na ji, ba zan buƙaci taimakonka ba, kuma zan karɓo zobena na dawo duniyata. To ki sani daga yau ranar mutuwarki ta fara ƙirga kanta. Cike da tsoro da fargaba ta ce, "Ban gane ba Gumurzu." Gumurzu ya ƙara mata da faɗin, "Daga yau kina da wata 12 da kwana 12, sa'a 12 da kuma daƙiƙa 12 da ya rage miki ki karɓi wannan zoben ki sa a yatsanki. In kuma lokacin da na ƙirga miki sun cika ba ki sa wannan zoben ba to ki sani za ki mutu ne. Zan ƙara tunatar da ke cewa idan abu ya ɓaci kada ki zo gare ni don ba zan ƙara yi miki wani taimako ba." Yana kaiwa nan ya shige cikin ruwa. Faɗuwa Amriya ta yi akan gwiwowinta ta fashe da wani matsanancin kuka. "Mami, me kike nufi? Kina nufin gobe za mu koma Abuja?" Cewar Khalisat. "Ƙwarai," Mami ta faɗa. "Amma me yasa Mami?" Ummi ta tambaya. Cikin muryar ɓacin rai Mami ta ce, "Ni na haife ku ko kuka haife ni eh? Ku ban ansa. To wallahi kar ku bari na saɓa muku." "Sorry Mami, za mu tafi insha Allahu," cewar Nadira. "Ina Amriya?" Mami ta tambayi Nadira. "Mami, Amriya ta samu bacci, saboda kar mu takura ta shi yasa na ce masu Khalisat mu fita mu bar ta ta huta. Maza je ki tashe ta, ki ce ina son ta zo yanzun nan." "Ok," Nadira ta ce tare da yin hanyar part ɗinta. Shiga ɗakin Nadira ta yi amma bata kowa ba. Sai ta yi tsammanin ko ta shiga toilet ne, hakan ya sa ta zauna domin jiran Amriya. Sai da ta kai wajen 30 minutes a zaune amma bata ko alamar da mutum a cikin banɗakin ba. Buga ƙofar ta shiga yi amma ta ji shiru. Murɗa handle ɗin ta yi daidai lokacin da ita ma Amriya za ta murɗa handle ɗin. Ajiyar zuciya Nadira ta sauke tana mai faɗin, "Gaskiya Amriya kin bani tsoro wallahi. Me yake a toilet tun ɗazu?" Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Amriya ta sakar mata ta ce, "Ba komai." "Ok to mu je, Mami na son ganin ki." Hijabi Nadira ta sa mata tare da jan hannunta suka nufi falo. Suna zuwa Amriya ta gaishe da Mami cike da fara'a. Mami ta ansa mata tana mai faɗin, "Ya jiki?" Amriya ta ce, "Da sauƙi." Mami ta ce, "Dama abin da ya sa na ce a kira ki shine ina so za ku koma Abuja gidan yayana da zama. Na san za ki fi samun farin ciki fiye da nan." Murmushi ta yi cikin zuciyanta kuwa wani farin ciki ne ya mamaye zuciyanta. Ko ba komai ta samu dama da za ta karɓo zobenta ta koma duniyansu.
Mami ta ce, "Ina fata kin ji daɗi ko?" Girgiza mata kai kawai Amriya ta iya yi. "To yanzu ku wuce ku haɗa kayanku, gobe za ku bi jirgi ku tafi." Kalisa ta ce, "No mom, mu ba za mu bi jirgi ba, a motan gida za mu je gaskiya." "To ku kuka sani, ku yi duk abin da kuka dama," cewar Mami. Cike da farin ciki ga baki ɗayansu suka ce, "Mun gode, Mami." Gaba ɗaya wannan karan ɗakin Kalisa suka shige baki ɗayansu, ba ɗakin Nadira ba. Kwanciya gaba ɗayansu suka yi. A ran Amriya kuwa ta ce, "Su waye kuma maƙiyan bil'adaman nan? Me suke nema a gurinsa? Me ya yi musu suke son cutar da shi?" Tambayar da ta shiga yi ma kanta kenan. Lokaci ɗaya kuma na ga fuskanta ya sauya daga tunani zuwa fushi, ta ce, "Na rantse in har ina da rai a jikina ba zan bari ku aikata mummunan nufinku a kansa ba. Dole sai na ga bayan ku ɗaya bayan ɗaya in dai ba ku daina farautar rayuwarsa ba." Wasu mutane na gani sun kai wajen biyar sun zagaye wata bishiya wacce take zaune ita kaɗai a dajin. A gefe kuma wani mutumi na gani ɗaɗɗaure a jikin bishiya, fuskan shi jina-jina da jini. Sanye gaba ɗayansu suke a cikin baƙaƙen kaya, fuskokinsu sanye da mask. Wata mai baƙar riga a cikin su biyar ɗin na gani zaune akan kujera. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Lord Lady, target ɗinmu akan Kabir ya ƙi kama shi." Wacce na ji ta kira da Lord Lady ta ce, "Ba na buƙatar jin komai. Ina son ku kawar min da shi daga doron duniyan nan." "An gama, ranki shi daɗe, the mummies of the devils." Boka na ji ta ƙwalla wa kira. Wani mutumin na gani ya bayyana a wajensu. Lord Lady ta ce, "Bokan shaiɗanu, ina so ka duba min taurarin Kabir da kuma sanda ya dace mu kashe shi." Bokan shaiɗanu ya fara duba taurarin Kabir amma bai ga komai ba. Wanda ke ɗaɗɗaure a jikin bishiya ya bushe da dariya tare da faɗin, "Kun yi ba ku ga komai ba. Yanzu duk ƙarfinku a ce kun kasa ganin taurari, to ku sani in ba ku sani ba. Ni na sani, ku tsaya ku saurare ni. Jaruma ce za ta shigo rayuwarsa, kuma taurarinsa da nata ɗaya ne. Ba za ta bari ku aikata mugun nufinku a kansa ba. Ita ɗin ba ta yarda da zalunci ba, bare ma wanda za ta aura ne. Na tausaya wa rayuwarku. Ku sani cewa ita za ta wargaza ku gaba ɗayanku. In ba ku daina ba kuma ba ku yadda makamanku ba, to ku fara ƙirga ranar mutuwanku, don ba za ta bar ko mutum ɗaya daga cikinku ba. Ku sani za ta zo ne ba don shi ba, amma sai ta taimake shi. Ku rubuta, za ku ce na faɗa muku. Ko da ban kai ranar da zan ga kuna roƙonta ta bar ku da rayukanku ba, to ku sani zan kasance cikin kabarina ina mai jinjina mata. Ku gyara wannan halin da kuke, ba rayuwa ba ne. Zan ƙara nanata muku cewa mai kawo ƙarshen zaluncinku da ƙarshenku tana nan tafe. Tana tahowa domin duk sai ta ga bayanku ɗaya bayan ɗaya." Cike da zafin rai Lord Lady ta tashi da kan kujerar da take haɗi da ɗaukan wuƙa ta yi kan mutumin. Shaƙe shi ta yi tare da faɗin, "Faɗa min wace ce ita ko kuma na caka maka wannan wuƙan hannun nawa." Murmushi mutumin yayi yana mai faɗin, "Ko kin caka min ko baki caka min ba, na san duk daren daɗewa zan mutu. Kuma me yasa kike buƙatar na faɗa miki ita ɗin wace ce? Ke ma ɗin za ki iya ganowa tunda kina da ƙarfi." Na ce faɗa min, ta daka mashi tsawa. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ba zan faɗa ba, mugaye azzalumai. Ku sani ƙarshen ku ba zai taɓa yin kyau ba. Mai kawo ƙarshen ku na nan zuwa. Mayaudariya, maciya amana, tantiriya, Allah ya wadaranki. Ina fatan rayuwanki ta ƙare a wahala." Cikin zafin rai Lord Lady ta caka mai wuƙan tare da faɗin, "Ƙarya ne, ba wanda ya isa ya kawo ƙarshe na. Zan jira ta ita ma ta zo wajen mutuwarta. Don zan kashe ta in dai ja da ni za ta yi." Faɗuwa mutumin ya yi matacce. Ɗaga wuƙan hannunta ta yi wanda yake ta malalar da jini ta ce, "Mu ne masu nasara kuma ni ce shugaba, Lord Lady."
Praise to be given to the Lord Lady. Suka haɗa baki wajen faɗin praise. Washe gari da sassafe suka bi jirgi suka tafi London. Ɓangaren su Amriya kuwa shiryawa kayansu suka yi tsaf, suka yi wa Mami sallama, sannan suka ɗau mota suka nufi hanyar Abuja. Amriya kam tunda suke tafiya a mota gabanta ya shiga faɗuwa. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Aljanar Ruwa Ce. Idan wannan ne karonku na farko zuwa YouTube channel ɗina, kar ku manta ku danna subscribe, like, ku rinƙa sharing group group. Kar ku manta Hafsat TV channel. A wannan tasha ne nake ɗora muku wannan daɗaɗɗen littattafai. Na gode.